Wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka da wannan lokaci, masu kallo da saurare. Halin da ake ciki na tattaunawar Iran, Amurka, Isra'ila, sai kuma Pakistan mai shiga tsakani. Tattaunawa ba ta da amfani, in ji Iran, saboda zargin rashin bin sharuɗan tun kafin a fara su. Shugaban Majalisar Iran Mohammad Bagher Ghalibaf ya ce a irin wannan yanayi tsagaita wuta tsakanin ɓangarorin biyu ko kuma tattaunawa ba su da wani amfani, yana mai bayyana irin dokokin da aka karya na yarjejeniyar. Ya bayyana cewa shirin Iran mai maki 10, wanda shine tushen tattaunawar, a baya fadar White House ta sanar cewa sun watsar da waɗannan shawarwari, wanda shine tushen tattaunawar, kuma an karya wannan a fili tun kafin ma a fara wannan tattaunawa. A cewarsa, an riga an karya maki uku kafin fara tattaunawar: rashin mutunta maki na farko na shirin maki 10 game da tsagaita wuta a Lebanon, wanda aka bayyana a matsayin tsagaita wuta nan take ko'ina, ciki har da Lebanon da sauran yankin Gabas ta Tsakiya. Sai kuma shigar jirgi maras matuƙi, wato drone, cikin sararin samaniyar Iran yana daga cikin karya sharuɗa da kuma ƙin amincewa da haƙƙin Iran na tace uranium, wanda yake cikin maki na shida na tsarin. Yana daga cikin sharuɗan da Iran ke ɗauka a matsayin ginshiƙin tattaunawa. Sai kuma ministan tsaro na Pakistan. Ministan tsaron Pakistan ya ce Isra'ila muguwa ce kuma wata la'ana ce ga bil'adama, sabida yayin da ake gudanar da tattaunawar zaman lafiya a Islamabad, a lokacin take kai hari tana kisan kiyashi ga fararen hula waɗanda ba su yi mata laifin komai ba. Ta yi na farko a Gaza, sannan a Iran, yanzu kuma a Lebanon. Zubar da jini yana ci gaba ba tare da tsayawa ba. Ya ce ina fatan kuma ina addu'a cewa Yahudawan Turai da suka kafa wannan ƙasa mai kama da cutar kansa a kan ƙasar Falasɗinu za a kawar da su, kuma ƙarshensu dai wuta ce.
Sai kuma ƙasar Qatar ta fara kokawa ga zaman sojojin Amurka da ke cikin Qatar. Base ɗin Amurka da ke cikin Qatar ta sanar cewa su ɗauke, su janye base ɗinsu daga cikin ƙasarsu. Abin ya ishe su haka nan, ya ishe su. An yi abin nan ba su ga ribar shi ba, ba su ga abin da yake ƙara su ba. Kuma in banda asara ma da ya ja musu da kuma matsaloli da yake jawo musu ɗaya bayan ɗaya. Don haka Amurka ta kwashe sojojinta daga ƙasar Qatar. Qatar dai ta ƙosa da abin da Amurka take yi mata. Alamu dai Larabawa sun fara farkawa na cewa zaman lafiyarsu korar Amurka ne daga yankin Middle East. Idan ba haka ba, abin fa ba zai zo ƙarshe ba sai an tabbatar da cewa babu base-base ɗinta a cikin ƙasashensu.